أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أما بعد، ‘Yan uwa al'ummar musulmai na faɗin duniya masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna miƙa sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mai girma da ɗaukaka, bisa ƙaddarawarsa da ikonsa, ya ba mu ikon kasancewa a cikin wannan rana ta Asabar, wacce take dacewa da 23 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda kuma yake dacewa yau muna 28 ga watan 2 shekara ta 1446 miladiyar Annabi Isa, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. To ‘yan uwa, kamar yadda muka sanar kuma muka yi wa ‘yan uwa alkawari cewar insha Allahu za mu kasance a daidai wannan lokaci a cikin wannan rana ta Asabar, kamar yadda aka saba gabatar da karatu tare da Sheikh Imam Rashid Ghana mai taken sunna ko fitina, wanda insha Allahu muna tare da Sheikh a yanzu haka, duk da muna fama da matsala ta ɓangaren sa a ɓangaren network. Kun san ‘yan uwa, yanzu lokaci ne na damuna, kuma duk lokacin da aka ce lokaci ne na damuna, musamman wannan ƙasa tamu Najeriya, to muna fama da matsala ta tsayuwar network saboda ruwa da ake fama da shi yau da kullum. To za ku ga network yana rawa, sai dai a yi mana uzuri saboda tun ɗazu muke ta fama network ɗin ya samu yadda ya kamata mu hauro. To kuma mun samu mun hauro kafin a fara gabatar da karatu kuma Sheikh ya sauka. To amma dai muna fatan insha Allah ‘yan uwa Sheikh zai dawo yanzu yanzun nan, kuma karatu za a ɗora kamar yadda aka saba. Sai dai kamar yadda kuka sani, ‘yan uwa, Sheikh da zai gabatar da karatu ko ya saba gabatar da karatu, kowa ya san Sheikh da suna Sheikh Imamu Rashid, ana masa inkiya da Ghana. Shine Sheikh Imamu Rashid Ghana ko Sheikh Abdulrashid Abdulkarim Hotoro Kano. To ita Ghana ta zamo kamar inkiya ce ta malam, saboda ya gabatar da jagoranci na mabiya Alkur'ani na ƙasar Ghana gaba ɗaya a daidai lokacin da ya je garin Ghana kuma ya zauna. Amma yanzu a halin yanzu Sheikh yana nan a garin Kano, kuma a unguwar Hotoro, a nan ne yake rayuwarsa a yanzu, kuma cikin 'yan uwa mabiya Alkur'ani. Kuma duk wanda yake ƙoƙarin ya same shi ko yake da wani abu na abin da ya shafi addini, to ba wai Ghana zai tafi neman Sheikh ba, a'a, yana nan a garin Kano insha Allahu. Muna fatan Allah ya dawo mana da Sheikh lafiya. Yanzu muna jiran Sheikh ne ya dawo insha Allah, kuma karatu zai ɗora kamar yadda aka saba. Muna fatan kuma network ɗin ba zai ba Sheikh matsala ba kamar yadda ya bashi yanzu. ‘Yan uwa, sai a ci gaba da kamar yadda muka saba, a ci gaba da yi mana liking da kuma sharing na wannan tattaunawa ko wannan program mai tarin albarka, ta yadda ‘yan uwa waɗanda ba su samu sun shigo ba a yanzu su samu su shigo daidai gwargwado idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gudanar da wannan karatu mai tarin albarka. Yanzu dai har yanzu muna jiran isowar Sheikh saboda matsala ta network. To insha Allah ga mu tare da Sheikh yanzu haka insha Allah. Kuma Sheikh da ya shigo, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah Sheikh za a ɗora da karatu kamar yadda muka yi wa ‘yan uwa alkawari. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullah, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Siraj, ban san bidiyon yana tafiya daidai ko yana rawa.
Eh, yana ɗan makalewa kaɗan kaɗan, amma tunda muna jin ka Sheikh, haka za mu yi haƙuri a ci gaba da karatun nan, saboda in muka ce sai mun samu abin da muke so, abin ba zai bayar ba, saboda na ga network ɗin shi ma munkiri ne a wannan lokacin.
Yau network ɗin na ga ya shiga layin munkiri, shi ma na ga yana ɗan wasa.
Eh, to Sheikh, za a iya ci gaba da karatu saboda yanayi na lokaci.
Har yanzu ya daidaita ko har yanzu yana makalewa?
Eh, yanayin bidiyon naka ni dai daga nan ina ganin kamar yana makalewa, duk da ni ma wani lokacin ina makalewa ba na sani. To amma dai
Eh, kai ma naka ma yana tsayawa, naka ma yana makalewa.
Muna jin ka dai lafiya kalau, Sheikh.
To ko in canja.
Ko in canja layi ne?
A'a, wannan ɗin ba shine wanda zai yi ba. Eh.
Na?
Kar a canza kuma a canzo. Kar a canza kuma ya zama to an samu matsala.
To shine dai gaskiya.
Yau wato, amma jaraba canzawar mu gani.
Bari in jaraba canjawa, in bai yi ba sai mu tafi a nan ɗin.
To ba damuwa Sheikh. Jaraba. Yan uwa ayi haƙuri, kun san harkar na'ura ta, kamar yadda na faɗa, wannan yanayi ne na damuna. Muna lokaci na damuna ne, shine dalilin da yasa zaka ga abubuwan suna ba da matsala. To amma dai insha Allahu muna fatan Sheikh zai dawo kuma komai zai ci gaba kamar yadda aka saba insha Allah. Kamar yadda aka faɗa kuma, Sheikh yana nan a garin Kano. Yawwa, yana nan a garin Kano a Hotoro. Kar ka ji ana cewa Sheikh Imam Rashid Ghana, ka dinga tafiya ka tafi Ghana kana neman Sheikh. A'a, Sheikh yana nan, ɗan Najeriya ne shi, haifaffen garin Kano ne. A garin Kano aka haife shi, kuma a nan yayi karatun addini, a nan yayi karatun zamani da komai da komai da ya gabatar na karatun Arabiya da abin da ya shafi boko da sauransu, da kuma hadda Alƙur'ani da ya gabatar. Bai wuce garin Maiduguri zuwa Yobe zuwa Potiskum zuwa abin da ya shafi Bagadawa da sauransu ba, irin su Gogel da sauran garuruwa da aka je aka kwama allo, aka yi karatun Alƙur'ani, aka zo aka rubuta shi, sannan kuma aka shiga fannin abin da ya shafi waɗannan littattafai da kuka gani ana tattara su, an yi ilimummukan su. To duk wannan ilimummukan da kuke gani gaba ɗayansu an karance su ne a cikin garin Kano ba tare da an je kowace ƙasa ba. Sheikh, mu dai ba ma ganin ka daga nan, kana ta searching ne dai saboda yanayin network. Ina ga to bari mu gani. Insha Allah na ga Sheikh ya dawo. Na'am. Yawwa, yanzu muna kallon ka, muna jin ka da ganin ka kuma, Sheikh.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. Wa ba'du, yan uwa, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna farawa da miƙa godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci domin zuwa mu ci gaba da karatunmu da muke gabatarwa a wannan shafi mai tarin albarka na Muslim Umma, wanda yau muna ranar Asabar, wanda yake wato 23 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. A ci gaban karatunmu da muke gabatarwa, wato sunna ko fitina, kashi na huɗu. Ina ganin kashi na huɗu ne ai muke kai yau, ko Malam Siraj?
Eh, muna kashi na biyar ne, Sheikh. Muna na biyar.
To muna kashi na biyar ko? To karatunmu da muke gabatarwa mai taken sunna ko fitina, kaso na biyar. Wanda yake jama'a an zo an cika al'ummar musulmai, musulmai suna cikin musuluncinsu, kawai sai aka bullo da wani abu wai shi sunna. To kuma sunnan nan mutane da yawa a karan farko sun ɗauka abin arziki ne. Wasu suka zo suka shiga suka fara, wasu kuma suna gefe suna ganin kamar abin arziki za a yi, sai da tafiya ta fara nisa sai aka gano ashe fitina ce. Wasu suka fuffuta, wasu aka bi su da bala'i da jafa'i iri-iri, suka zo suka riƙa kafirta musulmai. To shi yasa muka ce a'a, to yanzu kuma ba sunna bace, fitina ce. Munkirai ne kawai suka zo suka yi mutane angulu da kan zabo, suka shigo cikin addinin Musulunci suke ta ba musulmai matsala. A cikin haka al'ummar musulmai kansu ya waye, Allah ya kawo mu zamani, addini yana ci gaba, mutane suka gano cewar littattafan nan na addinai gaba ɗayansu ƙarairayi ne in banda Alƙur'ani mai girma. Sauran hadisai da aka zo aka rubuta, su Bukhari, su Muslim, su Sunan Abi Dawuda, su dukkan su Tirmizi, su Nasa'i, su Ibn Majah, su Daraqutni da sauransu, duka aka gano cewa ƙarairayi ne. Daga baya baya kuma in an zo kan irin su Ibn Taymiyyah, su ma suka zo babu irin jafa'in da ba su jawo musulmai ba. Yanzu Allah ya wayar da kan musulmai, Shikenan sai wasu malamai suka ara suka yafa, suka ce ai ba su yadda ba, sai sun ƙara ɓatar da musulmai. Mu kuma muka ce a'a, wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Kasuwar da yadda kuka ci a da shekarun baya, kafin a gane yar burin burin kuke yi, to ku je wannan ba komai, ku je ku ci gaba da cin abincin ku. Amma dole ne ku ƙyale al'ummar musulmai su huta, su zauna lafiya, su wa Allah irin addinin da yake so, su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahu da ƙafa, su je su shiga aljanna. Daga abin da zamani yake tafiya da shi shine yanzu da awar Alƙur'ani zalla ta zo ta mamaye ko ina, mutane suna ta karɓa, suna wa Allah godiya. Kawai sai wato Profesan Zato Rijiyar Ƙarya ya zo ya zage dantse, ya je ya rubuta wani littafi, yake cewa wai zai yi bayani akan mabiya Alƙur'ani zalla, wanda kuma sharri ne zalla yake yi a cikin wannan littafin da ƙarairayi. Ga littafin nan wanda ya sa mai wai Alƙur'ani zalla ko bijirewa manzon Allah, wanda mun yi karatu, akwai muhadara da muka gabatar shekaran jiya ran Alhamis a garin, wato a unguwar Goburawa a nan garin Kano, wanda na cewa 'yan uwa al'ummar musulmai na gano ƙarya 128 a cikin wannan littafin, wanda dama na ce in na bincika zan ƙara samun wasu. To kawo yanzu na ƙara samun ƙarairayi guda takwas, ƙarya 136 yanzu nake da ita a cikin wannan littafin. Kuma insha Allah ina ci gaba da bincikawa, na san za ta ƙaru ita ƙaryar, tunda dama na gaya muku ƙarya aikin su ne. Kar wani munkiri ɗan ahlus sunna, wani ɗan wahabiya ya ƙarya ku tsaya mamaki. Dama na gaya muku ƙarya a wajen ƴan ahlus sunna munkirai halal ce. Shi yasa duk yanda kuke da munkiri, ko uwa ku ɗaya uban ku ɗaya da shi, zai takarkare sharara ma ƙarya, ka kalle shi ga hankalinsa kwance, saboda shi a wajensa ma addini yake gani, yake wadada zai samu, tunda Bukhari ya kawo a littafinsa ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya, kuma gashi da shi aka ce ai koyi. To shi yasa zaka ga hankalinsu kwance suke ƙarya duk girman su. Shi yasa Professor Zato Rijiyar Ƙarya shi ma ya zage ya dinga zuba ƙarairayi a wannan littafi. Kawo yanzu na samu ƙarya 136. Kuma babban abun mamaki, ya ce ya zo zai yi bayani akan mabiya Alƙur'ani zalla, amma wallahi na gaya maka ya dinga budun-budun. Ya zo yana bayani a cikin wannan wato littafi nashi, ya zo shafi na 166 zuwa shafi 167, sai yake maganar cewar wai mabiya Alƙur'ani zalla ba su yadda da rabon gado wanda musulmai suke kansa ba, wai akwai rabon gado wanda suke yi nasu kala daban. To wallahi mutumin nan na ɗauka wani abun arziki zai faɗa a gurin. To da yake maƙiyin Allah ne shi wannan professor Zato ɗin Rijiyar Ƙarya, gogaggen maƙiyin Allah ne, ya gaji Ibnu Taymiyya wajen ƙin Allah. Da ya tashi kawai sai ya zo ya shiga cikin wannan littafi, sai ya kawo wani hadisi da yake cikin Sahihul Bukhari da kuma ya zo a cikin Sahihul Muslim. To dama kai banda abinka, ya ana magana mabiyin Alƙur'ani zalla, zaka tashi ka tafi ka je ka ɗauko maganar hadisi? Dama mu ai babu abin da ya haɗa mu da hadisi, wannan sanannen abu ne a wajen dukkanin wani musulmi wanda yake adali. An san cewa mu hadisi a wajen mu ba abin da za mu karɓa ba ne ba. To ya zo sai yake magana wato a cikin Sahihul Bukhari, hadisin ya zo akan maganar rabon gado, tare da cewa dukkan wasu abubuwa irin wannan da ya magana fa bai warware ba. Wallahi guduwa ya dinga yi, kamar yadda na faɗa a Goburawa. Akwai hadisai zan ƙara kawo su guda 10 wanda shekara da shekaru muna tuhumar su a kai, amma ko ɗaya bai tattauna ba, guduwa ya kasa magana, saboda ya san ba zai warwaru ba. Yanzu ga Sahihul Bukhari nan, hadisin da ya fara kawowa, wato wanda yake magana akan raban gado da ya ce ba mu yarda da shi, wanda yake cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 6764, wanda yake cikin mujalladi na huɗu, al-mujalladur rabi'u. Ga hadisin nan zan karanto, sai al'ummar musulmai da waɗanda ba musulmai ba su yi alƙalanci a ji wannan mutumin abin arziki ya kawo ko kuma abin tsiya. Gashi nan mujalladi na huɗu, Sahihul Bukhari, hadisi na 6764. Ya kawo wannan hadisi, wato babin da ya sa ma a inda shi Bukarin ya kawo hadisin, sai ya ce wai la yarithul babu la yarithul muslimul kafira Walal kafirul muslima wa idza aslama qabla an yuqsama al mirathu fala miratha lahu. Kai ka ji. Wannan magana ce Bukhari ya kawo a cikin wannan littafi wanda Professor Zato ya kawo rijiyar ƙarya a cikin littafinsa, wanda ya kawo hadisin ya ce حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن شهاب عن علي بن حسين عن عمرو بن عثمان عن أسامة بن زيد رضي الله عنه يتوى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. Wai a wato musulmi ba zai gaji wanda ba musulmi ba. An gane jama'a? Ya kawo wannan hadisi, Bukhari ne ya kawo shi a hadisi na 6764, wai annabi ya ce, yayi wa annabi ƙarya. Professor Zato ya zo ya ƙara tashi ƙaryar yake so ya kare, ya kasa warwarewa a cikin littafinsa da yayi wa suna da wai bin Alƙur'ani zalla ko bijirewa manzon Allah. Wanda a sunan littafin ma na gaya muku sai da ya haɗa da ƙarya sannan ya samu sunan littafin ya fita. Dan bijirewa Bukhari na ba bijirewa manzon Allah ba ne. Bukhari annabi ne? Kin yarda da Muslim shine bijirewa manzon Allah? Muslim annabi ne? A kawo mana ayar. Na ce a kawo hadisin da ya ce Abu Bukhari, ba ma aya ba, ko hadisin da ya ce Abu Muslim, a kawo hadisin. Ba za su iya kawo ba, har yanzu sun kasa. To yanzu a nan da ya kawo ya ce wai annabi ya ce wanda ba musulmi ba, kaman Kirista ko ba Yahude, ba zai gaji musulmi ba. Idan musulmi ya rasu yana da ɗa wanda ba musulmi ba, to wai za a cinye gado, ba za a bashi ba. Haka ne idan mutum da zai haifi ɗa, ɗan ya bar musulunci ya zama ba musulmi ba, in ɗan ya mutu ba za a ba uban gado ba. Shi kuma wannan zalunci ne, Alƙur'ani bai yi wannan maganar ba. Shi Alƙur'ani ya yi magana ne kawai ta haihuwa. In dai an haifi mutum, babu tunanin addininsa ko a wani addini yake, kawai za a ba shi gado ne tun da haihuwa ta haɗa. To ba ma a iya nan wato ya tsaya ba, akwai hadisin ma a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1614, yana nan a cikin Sahihu Muslim. Bari mu buɗo shi. Hadisi na 1614. Na muka ce a cikin Sahih Muslim hadisi na 1000 hadisi na 1600 da ainihin wato 14. Ga hadisin nan, ga Sahih Muslim ɗin nan, al-mujalladu thani, mujalladi na biyu, gashi nan a cikin Kitabul Fara'id. Shi ma ne ya kawo hadisin, shi ma daga Usama bin Zaid din ne, ya ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam qal la yarisul muslimu al-kafira wa la yarisul kafiru al-muslima. Wai musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba. Shi kuma Allah fa ya kawai yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu haddil unsayayn. Allah yana muku wasiya a cikin ƴaƴayenku, fi auladikum, haihuwa kawai. Aulad mushtaqqun min alwilada.
Insha Allah yanzu Sheikh zai dawo. Yan uwa a yi haƙuri, a ƙara haƙuri, saboda kamar yadda muka faɗa tun farko dama yanayi na network yana ɗan ba mu matsala. To yan uwa sai a gyara zama. Kun ji dai yadda Sheikh ya ɗauko karatu. Karatu ne wanda kuma insha Allahu yan uwa sai ya zamanto darasi ne wanda zai dinga amfanar da al'umma gaba ɗaya. Na farko ya sanya ya ƙara maka nutsuwa da yaƙini akan abin da kake a kai, sannan kuma ya zamanto wani makami ne Sheikh yake baka wanda kai ma da kanka zaka ƙara riƙewa don ya zama hujja a gare ka wajen kare duk abin da ya shafi waɗannan mutane waɗanda suke cewa ba zai yiwu a yi ibada da Alƙur'ani shi kaɗai ba.
Wannan zai zamanto kamar darasi ne wanda zai zamanto ana amfanar da al'umma da shi, sannan kuma a fakaice ya zamanto kai da baka san gurin ba ko baka da ilimin abin, to zaka ƙara samun nutsuwa akan abin da kake akai domin ƙara tabbatuwa akan Alƙur'ani da kuma abin da Alƙur'ani yake karantarwa. Saboda dama Allah subhanahu wataala ne yake karantar da mu cewar qul falillahi hujjatul baligha. Saboda haka ƴan uwa sai a ƙara haƙuri, Shek yana nan zai dawo insha Allahu. Kamar yadda muka faɗa dai a farko, yauwa ga Shek ya dawo insha Allah. Na'am. Saboda yanayi na network, Shek ya zo a bari mu gani. Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullah Sheikh, barka da dawowa. Network ɗin. ‘Yan uwa a ƙara haƙuri, insha Allah network zai yi landing, Sheikh zai ci gaba da karatu yanzu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bari Sheikh ya dawo insha Allah. Network ɗin ya ƙi yin abin da ya dace. Network ɗin Sheikh ɗin ya, subhanallah. ‘Yan uwa a ƙara haƙuri saboda yanayi na network, insha Allah network zai dawo, za a ɗora akan inda aka tsaya. Sannan kuma kamar yadda muka sha faɗa wa al'umma, wannan shiri al'adarsa shine idan malam ya gama karatu, to za a buɗe layi insha Allah, za a ba wa ‘yan uwa dama su kira domin abubuwa mabambanta, ko dai kai fatan alkhairi, ko kuma kai tambaya, ko kuma akan abin da ya shafi wannan abu da Shek ya kawo. Idan kana ganin ba daidai bane ba, to ƙofa a buɗe take don ka kawo dalilanka akan haka insha Allah. Kamar yadda kuma muka sha faɗa shine ita tambaya ana yin ta ne akan maudu'i, akan abin da ake tattaunawa, akan abin da Shek ya karatu. To idan ka shigo za ka yi tambaya akan wannan abin ne domin mu taƙaita wa ‘yan uwa fahimtar abin da aka karantar, saboda karatun za ta iya yiwuwa wasu al'ummomi daban ma su zo su saurara. To idan aka yi tambaya akan abin da aka tattauna, to wannan zai taƙaita wa al'umma saurin fahimtar abin da aka karantar. Idan kuma ka zo ka kawo wata tambaya daban wanda ba ta cikin abin da aka tattauna, to zai zamanto an tafi kuma an yi wani karatu daban bayan ga abin da ya zaunar da mu. Saboda haka ‘yan uwa sai a taƙaita kuma a riƙe wannan ƙa'ida ta cewa idan an zo za a yi tambaya, za a yi tambaya ne akan abin da Shek ya karatu a kansa. Sannan kuma masu fatan alkhairi da sauransu, duka kowa da kowa za a ba shi dama. Akwai layi na kira wanda wasu daga cikin masu bibiyar wannan shafi suna da lambobin, kamar yadda aka sha kira, to ana kira ne ta WhatsApp. In Allah ya dawo mana da Shek, insha Allahu za a ba wa ‘yan uwa dama idan Shek ya kammala wannan karatu domin buɗe ƙofa ta tambaya da kuma fatan alkhairi da kuma ƙalubalanta ko tsokaci akan abin da Shek ya tattauna. Kowa da kowa yana da wannan dama, kuma kowa insha Allahu za a ba shi dama daidai gwargwadon abin da lokaci ya ba mu dama akai. Insha Allahu. Gashi network ɗin kuma har yanzu bai yi yadda ya kamata ba, Shek bai dawo ba. To. So.
الذي خلق فسوى.
‘Yan uwa da Allah a jira dawowar Shek insha Allah.
والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله.
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى.
Shek, sannu da dawowa, sannu da ƙoƙari, Shek.
Barkan mu dai da yau kaga network yana ne ba ya bamu damuwa ko?
Ai muna Wallahi network ɗin yana nema ya ba da matsala, amma dai insha Allah muna fatan daga yanzu dai komai zai tafi daidai yadda ya kamata. Na'am Sheikh, muna magana akan abin da ya shafi littattafai da kuma maganar Bukhari. Na'am.
Yawwa, na kawo maganar Bukhari da Muslim. Hadisin da yake cikin Bukhari, hadisi na 6764, da hadisin da yake cikin Muslim, hadisi na 1614. Gashi nan na kawo shi, ga Sahih Muslim ɗin nan mujalladi na biyu. Na buɗe hadisin na karanta an ji, sannan ga Bukharin shi kuma mujalladi na huɗu, na buɗe shi ma na karanta an ji, wanda Professor Zato ya yi wannan maganar a cikin littafinsa. Wanda ya ce wai mabiya Alƙur'ani zalla sun ƙaryata cewar wannan hadisi da ya ce la yarithul muslimul kafira walal kafirul muslima, wato musulmi ba zai gaji wanda ba musulmi ba, sannan wanda ba musulmi ba zai gaji musulmi ba. To abin da nake so ka gane, ba wai mu mabiya Alƙur'ani zalla ne kawai muka ƙaryata wannan hadisin da ya magana akan cewar wanda ba musulmi ba zai gaji musulmi ba. Su ma masu ƙarya suna munkirai ƙarya suke yi, ba sa aiki da wannan hadisin. Me dalilin da yasa na ce munkirai masu ƙarya suna ƴan wahabiya ba sa aiki da wannan hadisin? Ai su ne munkirai a ƙasar nan, kowa ya san wanda ya haife su. Ƴan Tijjaniya ne suka haife su. Ƴan Tijjaniya sufaye da ƴan Ƙadiriya su suka haifi munkirai, suka zo suka zama munkirai, suka ce kuma iyayen nan nasu kafirai ne, mushrikai ne, amma da yake munafukan Allah ne, in iyayen suka mutu kuma suna cin gado. To in dai suna aiki da hadisin nan, me yasa suke cin gado? Tunda sun ce ai musulmi ba zai gaji kafiri ba. Kuma su ƴan izala da ƴan wahabiya, sauran munkirai duka masu ƙarya sunna, sun zo sun ce wannan iyayen nasu wanda suka koyar da su addini, suka sa su a makaranta, tun da ƴan ɗariƙa ne, kafirai ne, sun ce musu mushrikai, kuma in suka mutu suna cin gado. Ashe ƙarya suke, ba su aiki da wannan hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim. In dai za su yi aiki da hadisin, me yasa suke cin gado? Ai in dai kai munkiri ne, babanka ɗan ɗariƙa ne ya rasu ya bar duniya, to in dai za ka gaskata wannan hadisin da yake cikin Bukhari, hadisi na 6764, da hadisin da yake cikin Muslim, hadisi na 1614, da ya ce kafiri baya gadon musulmi, musulmi baya gadon kafiri. Tun da babanka yana ɗariƙa, ka ce babanka kafiri ne, in ba kai munafiki ba ne baka aiki da hadisin, me yasa ka karɓi gadon shi? Ai da aka baka sai ka ce baka so. Ka ƙarya ne kenan. Ƙarya ne, sun san ƴan ɗariƙa ba kafirai ba ne, kawai rainin wayo ne. Da Allah a kan malaman nan na munkirai da ake ziga su, daktawa ne, profesa wane, wane ne ka ji baban shi ya mutu an raba gado an ba matsiyaci ya ce ba zai karɓa ba? Ai baban kafiri ne, ɗariƙa yake. Ya gama kafirta ƴan ɗariƙa, ana raba gado ya karɓe. Ai akwai wani munkiri da ya taɓa gwadawa. Kawai shikenan, ɗan garin su wani malamin mu ne. Kawai shikenan da babansa ya rasu, ya zo kawai ya karambani, dama baya garin, ya tafi can yana harkarsa ta ɗage wando da feke gemu, yana ta iskanci a gari. Sai uban ya rasu. Kawai sai gashi ya dawo. Sai ya zo sai ya feke, wai kun san insha Allah tunda dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wato musulmi baya gadon kafiri, ni ko musulmi ne, ya ce shi kuma baban shi da ya haife shi kafiri ne, tunda ɗariƙa yake yi ba zai karɓi gado ba. Matsiyaci da ya tafi da talauci ya dako shi, sai gashi a guje.
Wallahi da ya zo sai da hada hada na kanin sa ya cinye, makiyin Allah. Ya karɓi gadon nashi, ya zo ya tada zaune tsaye shi a bashi gadon shi. Aka ce a'a, kai ba munkiri ba ne, baban ka yana ɗariƙa, ka zo ka ce kafiri ne, ba za ka ci gadonsa ba. A yanzu ka dawo ya ce a shi ma wannan magana ya karɓa, hada na kanin sa ya hada ya cinye, makiyin Allah. Da ya ji talauci ya dafo shi. To na gaya maka ƙarya munkirai suke, ba sa aiki da hadisin Bukhari, ba sa aiki da hadisin Muslim. In suka raina ma wayo ne kawai suke cewa kai ma wai baka yarda da hadisi ba. Sannan bayan haka na ce a cikin wannan littafin na makiyin Allah, Profesan Zato, Rijiyar Ƙarya, a wannan littafin nashi makiyin Allah akwai hadisai guda 10 wanda muka daɗe muna tuhumar su akai, wallahi ya kasa magana akan ko ɗaya. Ka hadisi ɗaya ya kasa magana akai, guduwa ya dinga yi. Na farko, daga hadisan da mu muke tuhumar su cewa su warware mana wannan hadisan suna cin karo da ayoyin Alƙur'ani, akwai hadisi da yake cikin Sahihul Bukhari, al-Mujalladul Awwal, hadisi na 224. Ga Sahihul Bukhari nan, al-Mujalladul Awwal, gashi nan, hadisi muka ce na 224. Wanda suka kawo wannan hadisin suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Yan uwa, a ƙara haƙuri na yanayi na network ɗin yau, sai dai mu yi ta a ci gaba da haƙuri da kuma juriya akan network ɗin. Gashi dai gashi yadda yake, amma dai insha Allah muna sa ran karatun zai tafi, duk da na san ƴan uwa suna fahimta, kuna fahimtar inda aka fito, kuma muna sa ran insha Allah za ku fahimci kuma inda Shek yake so ya kai mu da kuma abin da yake so mu fahimta na wannan karatu da yake mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Saboda kuma yanayin network yana ta bata mana.
صحف إبراهيم وموسى.
Insha Allah bari zai dawo yanzu yanzu insha
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shek zai dawo yanzu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
A ƙara mana haƙuri. A ƙara haƙuri insha Allah Shek zai dawo.
الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان.
To, gashi dai Shek har yanzu bai dawo ba. To, amma dai in Allah yarda, yan uwa a ƙara haƙuri, insha Allah Shek yana nan zuwa yanzu yanzu nan insha Allah karatun zai ci gaba. Ko dan a ƙara haƙuri ko dan a samu karatun ya ƙarasa, a bawa yan uwa dama su shigo domin mu ji abin da za su ce akan wannan ƙadiyya da ake tattaunawa a halin yanzu, wanda malam ya ɗauko, kuma karatu ne mai matuƙar amfani. Saboda haka yan uwa a ci gaba da mana sharing na wannan tattaunawa insha Allah. Sannan kuma idan Shek ya kammala wannan karatu insha Allah, kamar yadda muka faɗa, za mu ba da dama yan uwa su shigo domin su yi tambayoyi da kuma masu tsokaci akan abin da aka tattauna, da kuma masu fatan alkhairi insha Allahu za su shigo a daidai wannan lokaci. Kuma yan uwa a yi ƙoƙari a dinga sharing na karatuttukan maluma na mabiya Alƙur'ani da aka saba gabatarwa a cikin shafukanmu, musamman shafinmu na Da'awar Ƙur'ani Zalla a Afirka, da kuma irin su Masussuka Media da su shafuka dai waɗanda suke gabatar da karatuttuka mai tarin albarka. Saboda haka yan uwa, wannan shine aikin dama da aka saba ana gabatarwa. Shi duk inda aikin Allah yake ka akan yi ne abin da ya shafi addini da dukiya da lokaci da kuma ilimi da lafiya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wai ya zama cima zaune ba ne ba, ko kuma shi annabi ne wanda har ma gori ake masa, gashi zai kira mutane akan addini, shi kuma wahayi ake masa, amma kuma zai je kasuwanci. Bayan ya je ya yi kasuwanci, sannan kuma zai cire wannan dukiyar tashi ya bayar akan hanyar Allah. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lakinir rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Saboda haka ƴan uwa, a yi ƙoƙari a sanya dukiya wajen aikin Allah, a bayar da lokaci, a ba da lafiya, sannan kuma a je a saurari duk inda ake karanta littafin Allah, a je a saurara, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni na cewar wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya kuma datar da mu, ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Insha Allahu muna sa ran dawowar Sheikh cikin ƙanƙanin lokaci. In Allah ya yarda, ƴan uwa a ƙara haƙuri, Sheikh yana nan zai dawo insha Allah. Ƴan uwa a ƙara haƙuri. Subhanallah. Insha Allah. Yawwa, masha Allah. Ga Sheikh ya dawo. Na'am. Sheikh, yau muna baka wahala da yawa, Sheikh.
Wallahi na gaya maka, Malam Siraj, ce ya za a yi.
Ai mana afuwa, Sheikh, ai mana afuwa insha Allah.
Ba komai insha Allah, ba komai.
Yanayin network ɗin nan sai dai addu'a. Muna fatan dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara daidaita mana wannan lamari a Najeriya
baki ɗaya. Amin summa amin, amin summa amin.
Na'am, na'am Sheikh.
Malam Siraja, ina magana ne akan wato littafin nan na Professor Zato, wanda na ce akwai hadisi da muka daɗe muna tuhumar munkirai a kansa. ‘Yan hadisi, mun daɗe muna tuhumar wannan hadisin wanda yake cikin Bukhari, gashi na al-mujalladul awwal, yana cikin Bukhari, hadisi na wato 224. Hadisin da aka ce wato an karɓo shi daga haddathana Adamu qala haddathana Shu'batu anil A'mashi an Abi Wa'il an Hudhaifata qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam subaqata qaumin fabala qa'iman thumma da'a bima'in faji'tuhu bima'in fatawadda'a. Wai Huzaifa ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je bolar wasu mutane ya yi fitsari a tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Annabi ya je bolar wasu mutane ya fitsari a tsaye. To da yake Professor Zato rijiyar ƙarya maƙiyin Allah ne, ga hadisin a cikin Bukhari muna tuhumar su. A wannan littafin na Professor Zato rijiyar ƙarya ya kasa wanke wannan hadisin wanda aka ce Annabi ya yi fitsari a tsaye, ya gudu bai yi magana a kai ba, har ya gama littafin ya kasa wanke hadisin, ya kasa. To kaga kenan ƙarya yake yi, ba wai hadisan ma yake ba kariya ba, dan ya kasa wanke hadisin da aka ce ya yi fitsari a tsaye a cikin wannan littafin.
A yi haƙuri ‘yan uwa, insha Allah. Sheikh zai dawo yanzu yanzu nan insha Allah. Kun dai ji yadda lamarin yake tafiya, wanda Sheikh karatu ya ɗan fara ɗaukar zafi za a yi cewa. Saboda haka ‘yan uwa, duk da lokacin namu yana ja kusan gashi Har time ɗin namu yayi nisa, amma to dai za mu samu, in dai Sheikh ya samu ɗan dama a ɗan ya zo ya karkare mana karatun, kuma a ba wa 'yan uwa dama su shigo domin su yi tambayoyi akan abin da aka gabatar. Karatun namu sati 2 baya daɗi yadda ya kamata insha Allah. To amma dai za mu ƙoƙari a yi ƙoƙari a gyara wannan matsala insha Allah. Bari mu gani Allah ya dawo da Sheikh. Allah insha Allah a ƙara haƙuri. Bari mu ɗan
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي
Sheikh dai bai samu ya dawo ba, amma bari mu ji menene matsalan Sheikh ɗin insha Allah. Yan uwa sai a ƙara haƙuri insha Allah. Muna ta ƙoƙari mu ga mun dawo da Sheikh insha Allah. Na'am. Muna kan ƙoƙari mu ga mun dawo da Sheikh yanzu haka, yan uwa a ƙara haƙuri. A ƙara haƙuri insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau yan uwa a ƙara haƙuri insha Allah.
Ga Sheikh nan, muna ƙoƙari, network ɗin kun san yanayin network, dole sai addu'a. Abinda baka da control ɗinsa a hannunka. Insha Allah, amma Sheikh yana nan, yana kan hanya insha Allah. Ƙara haƙuri ‘yan mintuna kaɗan. Ina ga Sheikh zai zo a ƙarƙare karatun ma insha Allah. Yawwa, masha Allah. Na'am. Ga Sheikh ya dawo. Na'am. Na'am. Yawwa Sheikh. Abubuwan sai dai addu'a. Na'am Sheikh.
Ba yau network din sai dai haƙuri.
Yau sai dai haƙuri network ɗin.
Wallahi network din sai dai haƙuri. Ina cikin bayani. Yadda na ce na tafi hadisi na 300 wanda shi ma yake cikin Sahihul Bukhari a cikin Al-Mujalladul Awwal, hadisi na 300, inda wato aka ce na Aisha ce wai matar Annabi ta zo take magana, take cewa idan tana haiba, wato tana al'ada, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wa kana ya amurni fa ataziru fa yubashiruni wa ana haidun. Wai Annabi ya ce, wai na Aisha ta ce wai in tana al'ada wai Annabi yana umartar ta ta yi kunzugu sai ya rungume ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan aya ta 222 a cikin Suratul Baqara, idan suna al'ada Allah ya ce fa'atazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahur. Amma ga hadisi a Bukhari, hadisi na 300, al-mujalladul awwal, ya ce wai Annabi yana sa matarsa na Aisha ta yi kunzugu idan tana al'ada ya rungume ta. Amma Profesan Zato Lijiyar ƙarya a wannan littafin nashi ya kasa yin ƙarin bayani akan wannan hadisin, ya gudu bai yi magana a kai ba. Ya gudu daga bayanin hadisi na 300 a cikin Bukhari da ya ce wai Annabi yana sa matarsa ta yi kunzugu in tana al'ada ya rungume ta. Profesan Zato wannan hadisi ya ƙaryata aya kuma ya kasa bayani akai a cikin wannan littafin, ya gudu. Na biyu kenan. Sai mu je gaba. Hadisi na uku shine yana cikin Sahih Bukhari ne shi ma, al-mujallad al-awwal, shine hadisi na 364. Hadisi na 364. Wannan hadisi muninsa ya kai muni. Wannan hadisi da yake cikin Sahih Bukhari, al-mujallad al-awwal, hadisi na 364, munin wannan hadisi ya kai muni. An gane jama'a? Wannan hadisi gashi nan. An ce wai qal sami'tu Jabir ibn Abdullah yuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yanqulu ma'ahum al-hijarata lil-ka'bati wa alayhi izaruhu, fa qala lahu al-Abbas ammuhu: ya ibn akhi, law halalta izaraka faj'alta ala mankibayka duna al-hijarati. Qala fahallahu faj'alahu ala mankibayhi fasaqata magashiyan alayhi fama ru'iya ba'da zalika uryana. Wannan hadisi muninsa ya kai muni. Yake cikin wannan littafi Sahihul Bukhari, hadisi na 364, da ya ce wai Jabir ibn Abdullahi ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tare da amminsa Abbasu, ana ɗaukar dutsuna ana gyaran Ka'aba, sai ya ce mai: ya ɗan ɗan uwana, ba za ka cire wannan wato wannan izar ɗin naka, kwarjan nan naka, kyautar nan naka, ka sa shi a kafaɗa ka ringa ɗora duwatsu? Wai sai Annabi ya cire, daga nan sai ya faɗi magashiyan, to ba a ƙara ganin sa tsirara ba. Wannan hadisi na cikin Bukhari, Bukhari ya ƙarya ya ce wai akwai lokacin da aka ga Annabi Muhammad tsirara a cikin mutane. Wannan profesan Zaton ya kasa magana akan hadisin, ya gudu. A cikin wannan littafin nashi ya kasa magana akan hadisin. Profesan Zato Rijiyar ƙarya ya gudu, ya kasa magana akan hadisin da ya ce Annabi ya yi tsirara a bainar jama'a a cikin Bukhari. Ya kasa. Allah wajen wannan profesa na Zato. Ba iya nan wannan hadisai suka tsaya ba. A cikin Bukarin da in muka yi gaba a cikin al-mujalladu thani, mujalladi na biyu a cikin Bukari, daidai hadisi na 3400 da ainihin wato na a daidai hadisi na 2916 a cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu thani, Hadisi na 2916. Ga Bukarin nan, almujalladu Thani ɗin, gashi nan a hannuna. To wannan hadisi gashi nan, ga Bukarin nan, ga hadisi nan 2916. Shi kuma hadisin ya ce wai qalat, in ji Aisha, an Aisha ta qalat, Aisha ta ce tuwfiyat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin bi 30 sa'an min sha'irin wa qala ya'la hadathana al-Amash dir'un min hadid. Magana da suke wai annabi ya bar duniya da bargonsa a wajen Bayahude, ya ba da jingina ya karɓo sha'ir sa'i 30, ya kawo gidansa an ci, ya karɓo abinci. Annabi wai ya ba da jinginar bargonsa a cikin Bukari hadisi na 2916. Amma Professor Zato a wannan littafin ya kasa magana akan hadisin, ya gudu, ya gudu, ya kasa magana akan hadisin, ya san hadisin ba zai wanku ba. Professor Zato rijiyar ƙarya. Maƙin Allah, ka zo kai bayani akan wannan hadisin. Annabi ya ce wa annabi wa wajadaka a'ilan fa agna. Allah ya ce ya wadata annabi. Annabi na da gidaje. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yudhana lakum ila ta'amin ghayri nazirin ilahu. Ana zuwa gidajensa ana karɓo abinci. Amma gashi Professor Zato ya ce wai annabi ya bar duniya, wato Bukari ya ce annabi ya bar duniya da bargonsa a wajen Bayahude, wai ya ba da jingina. Ba ma musulmi ba, Bayahude ya je kai bargonsa ya karɓo abinci. Gashi wata 3 kafin wannan ya wafati a Hajjatul Wada sun ce ya yanka raƙuma 100. Wanda ya yanka raƙuma 100 ne kuma ya karɓo sa'i 30 na abinci ya ba da bargonsa, har ya bar duniya bai karɓo bargon ba. Maƙin Allah Professor Zato ya kasa maganar a wannan littafin. Sai mu je gaba a cikin al-mujallad tsani din a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3896, hadisi na 3896. Ga hadisin nan. Wato inda a nan ma kafin in wuce, kafin na wuce.
Na'am.
An gane? Zan ci gyaran Bukari in mai gyaran larabci. Ga Bukari nan, na kama Bukari gyaran larabci, Malam Siraja. Na kama Bukari gyaran larabci. Bukari ya yi larabci ba daidai ba, na kama shi.
Na'am, Sheikh.
Idan da mutum da ya isa ya fito ya kare.
Na'am.
A cikin babin da ya yi magana ɗin, a cikin kitabu Manaqibil Ansar ya kawo wani babi. Ya ce wai babu tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babi tazwij, shi tazwij, tazawwaja yuzawwiju tazwijan, aurarwa yake nufi ba aura ba. Akwai bambanci tsakanin aura da aurarwa. To shi Bukari sai ya ce babu tazwijin Nabi. An gane?
Na'am.
Yana so ya magana akan aura da annabi sai ya ce aurarwa. Tazawuj zai ce babu tazawujin Nabi. Tazawwaja ya tazawwaju tazawujan ba ɗaya ba ne da kuma wato tazawwaja ya tazawwaju tazawujan.
Na'am.
Tazwij, shi wannan tazwijan ɗin.
Na'am.
Wato nan Bukari ya yi kuskuren larabci, babu tazawujin Nabi zai ce, ba babu tazwijin Nabi ba. A samu mulkin da zai fito ya ce Bukari bai bata larabci a nan gurin ba. Dan Uzbekistan kawai ya bayar mafarki ya rubuta muku kama addini da shi, za ku rena mutane wani. Ha?
Na'am sai.
Tazawwaja ya tazawwaju tazawujan. An gane?
Na'am.
Shi kuma nan zawwaja yuzawwiju tazwijan daban, zawwaja yuzawwiju tazwijan daban, sannan kuma tazawwaja ya tazawwaju tazawujan shi kuma daban. Babu tazawujin Nabi zai ce Bukari, ba babu tazwijin nabi, babu tazawujin Nabi zai ce.
Na'am.
Wai yana magana akan annabi ya yi aure kuma yake so ya kawo kuma magana auren ba. Bari ka ji in tabbatar maka ƙaryar da ya a littafin da yake da wanda zai tabbatar da cewa maganar aura yake nufi ba auren ba.
Na'am.
Sai ya kawo ya ce haddathani Ubaidu bin Isma'ila haddathana Abu Usama an Hisham an abihi qala tuwfiyat Khadijatu qabla makhraj an-nabi Sallallahu alaihi wasallam ila al-madinati bi 3 sinina falabitha sanataini aw qariban min dhalika wa nakaha Aisha wa hiya bintu 6 sinina thumma bana biha wa hiya bintu 9 sinina. Yace wai annabi ya auri na Aisha da aka ce matarsa ce wai tana da shekara 6. Kaga wannan ƙarya Bukhari yake.
Subhanallah.
Ai wannan isa aure wannan ne ta bai hatta ila balagun nikaha, shi auren isa ake yi. An gane?
Na'am.
To kan shi ɗan shekara 6 ta isa aure, yadda za ka gane waɗannan mutanen maƙaryata ne, ba wanda yake aiki da hadisin nan a duniya. Ba wanda yake aiki da hadisin nan a duniya. Babu shi. Me yasa ba mu ga wato shi tunda Ibnu Taymiyya bai yi aure ba, gauro ne, ba za mu misali da shi ba. Me yasa Bin Baz da Ibnu Usaymin da Zarban Algamidi ba su aure da 'ya'yansu a shekara 6 ba? Ba sa aiki da hadisin ne? Me yasa su Professor Zato, su Imamu Ahlul Bid'ah ba sa aure da 'ya'yansu mata a shekara 6, ba sa aiki da hadisin ne? Amma wannan Professor Zaton ya kasa wanke hadisin a littafinsa, ya kasa magana da aka ce annabi ya auri na Aisha tana da shekara 6. Wannan ma ai daƙiƙanci ne ma, wannan ma tawa musulunci raini ne. Ya kasa magana. Ga hadisin na a cikin Bukhari, hadisi na 3896. To ba iya Bukhari wannan barna kala kala take ba. An gane? Za mu je kuma cikin Sahihu Muslim. Za mu je ina? Za mu je cikin Sahihu Muslim. Shi ma akwai hadisai guda biyar. Na farko hadisin yana cikin al-mujalladul awwal, mujalladi na 1, hadisi na 94. Ga hadisin nan. Ga Muslim ɗin nan. Wato da ba mu da littafin nan, littattafan nan, wallahi da mutanen nan sun bare mana. Ga littattafan nan muna da su. Ga Sahih Muslim ɗin nan. Hadisi na 94. A cikin ainihin wato Sahihu Muslim, al-mujalladul awwal, mujalladi na 1, hadisi na nawa? Hadisi na ainihin 94. Hadisin nan da ya ce wato atani Jibrilu alaihi salam fa basharani annahu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, qultu wa in zana wa in saraka, qala wa in zana wa in saraka. Wannan hadisin a cikin Bukhari da ya ce mutum wai ko ya yi zina ya yi sata zai shiga aljanna, bayan Alqur'ani ya ce wala taqrabu zina, ya ce wasariqu wasariqatu faqadu aydihuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Sannan muminai mata da suka zo za su yi annabi mubaya'a, sai da Allah ya ce wala yasriqina wala yaznina. Allah ya hana zina, ya hana sata. Amma Muslim ya kawo hadisi ya ce wai annabi ya ce ko mutum ya yi zina ko ya yi sata wai dole ne sai ya shiga aljanna. Professor Zato a wannan littafi ya kasa maganar hadisin, ya gudu. Wai yana magana akan mabiya Alqur'ani. Mun soki hadisin shekara da shekaru, ya kasa magana akai, ya gudu. Professor Zato maƙin Allah, rijiyar ƙarya. Ba iya nan ba ne ba. A Sahih Muslim din hadisi na 203, al-mujallad al-awwal, hadisi na 203. Hadisi na nawa? Na 203 a cikin al-mujallad al-awwal din. Ga hadisin nan. Na'am, kafin nan a hadisi na 203, na'am haka ne. Hadisin da ya zo gashi nan a cikin Muslim da ya ce wai mahaifin annabi yana wuce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisin ya ce an Anas, an karɓo daga Anas, anna rajulan, lalle wani mutum kale ya ce ya Rasulullah, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aina abi, wai ina babana? Qala fin nar, ya ce yana cikin wuta. Falan ma qafa, lokacin da mutumin ya juya ya ba da baya da ahu sai ya kira shi, fa qala, sai ya ce inna abi wa baka fin nar. Wannan hadisin da yake cikin Muslim, la'natullahi, da ya ce wai baban annabi, mahaifin annabi yana wuta, ga professor da to ya zo rubuta littafi ya kasa magana akan hadisin, ya gudu, ya kasa wanke hadisin, ya kasa. Hadisi na 203 a cikin Muslim, Professor Zato ya kasa magana akan hadisin a wannan littafin nashi, ya gudu, ya kasa magana. Maƙiyin Allah ba zai iya ba. Baban annabin Muslim ya zo ya ce yana wuta, mahaifin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce mu yarda da hadisin? Allah ya isa, wallahi ba za mu yarda ba. Sannan a cikin Muslim din, mu ƙara tafiya gaba, a cikin al-mujallad al-awwal din, hadisi na ɗari tara 976, hadisi na 976 a cikin Sahihu Muslim ɗin. Ga hadisin nan shi kuma 976 a cikin al-mujallad al-awwal, wanda yazo ya ce wa ya Abi Hurairah, an karbo daga Abu Hurairah, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhanni, wasta'azantuhu an azura qabraha fa adnani. Suka ce wai annabi ya nemi Allah izini a wajen Allah cewar ya nema wa mahaifiyarsa gafara, Allah ya ki bashi izini, ya nemi yayi wa ainihin wato ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa sai yadda. Muslim ya ce mahaifiyar annabi tana wuta. Maƙiyin Allah Muslim ya ce mahaifiyar annabi na wuta. Ga hadisin nan na 900 a cikin Muslim da 76, amma Professor Zato a wannan littafin ya gudu ya kasa magana akan hadisin. Professor Zato ya gudu ya kasa magana akan hadisin a cikin littafinsa. Wannan Professor Zato ba ƙaramin maƙiyin Allah ba ne. Rijiyar ƙarya. A cikin Sahih Muslim din, al-mujalladu thani, mujalladi na biyu, hadisi na 1400, na hadisi na 1453, hadisi na 1453. Ga hadisin nan inda ya suke magana akan rida'atul kabiri, wato shayar da babban nono. Mutanen nan ba ƙarya suke, ba su aiki da hadisi. Ga hadisin a cikin Sahih Muslim, al-mujallad thani, hadisi na 1453, babu rida'atul kabiri, babu shayar da babban nono. Wallahi ƙarya suke, ba su aiki da hadisin nan. Wallahi ƙarya munkirai suke, ba sa aiki da wannan hadisi. Ga hadisin nan, bari in karanto shi. Babu rida'atul kabir. Yace haddathana Amrun an-Naqid wa ibn Abi Umara qala haddathana Sufyan ibn Uyaynah an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha qalat: جاءت سهلة بنت سهيل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني أرى في وجه أبي حذيفة من دخول سالم وهو أليفه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرضعيه. Wai Sahalatu bintu Suhail ce ta zo wajen manzon Allah, ta ce a fuskar Abu Huzaifa tana ganin cewar wato idan ainihin wato Salim ya shigo gidan, tana gani a fuskarsa baya so, mijinta ne. Akwai wani ƙato da yake shigowa gidan, mijin baya so. Wai sai annabi ya ce: "Ardi'ihi, to ki bashi nono ya sha mana, ki bashi nono ya sha." Qalat, sai ta ce ita wannan Sahalatu bintu Suhail ta ce: "Wa kaifa ardi'uhu, ta yaya zan shayar da shi, wa huwa rajulun kabir?" Ta ce babban mutum ne fa annabi. Fata basama Rasulullah, wai sai annabi ya murmushi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, yace: "Qad alimtu annahu rajulun kabir, ai na san babba ne." Zada Umaru fi hadisi, Umar ya zada Amru, Amru ya kara fi hadisi a cikin hadisin sa, wa qad shahida Badaran, tace ya faje yaƙin Badar, ƙato ne da shi akan yaƙin Badar. Wa fi riwayatin an Abi Umara, wata riwaya daga Abi Umar, fa dhahika Rasulullah, wai sai annabi ya dariya. Ha, a wata riwayar ma ta ce innahu zulihiya, yana da gemu. Professor Zato a littafinsa, wannan littafin Professor Zato Rijiyar Ƙarya Maƙiyin Allah, ya kasa magana akan shayar da babban nono. Kuma wallahi ƙarya suke yi, munkirai ba sa aiki da hadisin nan. Me yasa ba za mu ga su Professor Zato, su Bin Baz, su Fauzanul Fauzan, su Ibn Usaimin, shi Ibn Taymiyyah da tun da ba shi da mata, bai aure wata zuru ne, me yasa ba sa kai ɗaliban su manya manya masu gemu suna shan nonon matan, suna zuwa suna ba su nono suna sha matan su? Ƙarya suke, ba sa aiki da hadisin nan. Ga wata sunna munkirai sun kasa yi, sun kasa. Duk ga kunan kun datse wando, kun feke gemu, kuna yawo a gari, amma kun kasa wannan sunna duk rashin kunyar ku. Yasa ba ma ganin malaman munkirai su Professor Zato, su Imamu Ahlul Bid'i, su riƙa kai ɗaliban su masu gemu suna zuwa mata suna ba su nono suna sha? Maganar banza kawai, maganar ku. A ce wai annabi ne fara, an yi wa annabi ƙarya. Eh, to ba iya nan al'amarin ya tsaya ba. A cikin Muslim din akwai wani hadisi da yake cikin al-mujalladu thani ɗin, shi kuma hadisi na 2372. Gashi nan, hadisi na dubu biyu 372, wanda aka ce wai Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa. Haka kawai a hadisi ba. Wace aya? Tun da kun ce waɗannan hadisan suna fasara ayoyi ne, wace aya ce wannan hadisin ya fasara? A gaya mana ayar da ya fasara. Ga hadisin nan. Ya ce wa haddathani Muhammad bin Rafi'in wa Abd bin Humayd qala Abd akhbarana wa qala ibn Rafi'in haddathana Abd الرزاق أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة قال أرسل ملك الموت إلى موسى عليه السلام فلما جاءه سكه ففقع عينه. Wai an turo mala'ikan mutuwa ne wajen Annabi Musa. Da yawa Annabi Musa ya samu mala'ikan ya kashe shi da mari, sai da ya cire mai ido.
Kai.
Ha? Malakul mauti ba. Wannan Musa ya samu mala'ika ya wanke shi da mari, ya kashe shi da mari, sai da ya cire mai ido. Kai ka ji wata ƙarya. Kai ka ji wata ƙarya a cikin Muslim. Wata ƙarya a cikin Sahih Muslim. Ha? Kai faraja'a ila rabbihi, sai mala'ikan mutuwa ya koma wajen ubangijinsa. Yace arsaltani ila abdin la yuridu al-mauta, ka aike ni wajen wani mutum wanda baya son mutuwa. Qala faradda Allahu ilaihi ainahu, sai Allah ya mai da irinsa. Wa qala, sai ya ce irji ilaihi, ka koma wajen sa, kullu ka ce mai ya ala kulli saurin, ya aje hannunsa a bayan sa, falahu bima gabbat yaduhu bi kulli sha'ratin sana. Ka ce mai duk inda hannunsa ya rufe a bayan sa ɗin nan, adadin gashin, to duk gashi ɗaya shekara ɗaya, adadin shekarun da zai yi kenan.
Na'am.
Qala ai rabbi thumma ma, ya ce to Allah in aka yi wannan kuma sai me? Qala, ya ce thumma al-maut, sai kuma mutuwa. Qala, sai ya ce fal'an, to yanzu kawai a mutu yanzu mana in dai haka ne. Wannan Annabi Musa, Allah ya tura mala'ika ya ciro ransa, wai ya koda wa mala'ikan mari, ya tsinke mala'ikan da mari, ya sai da idan sai faɗo. Kai ka ta ƙarya a cikin Musulmi. Kuma Professor Zato, saboda tsabakin Allah, ya kasa maganar hadisin a cikin littafinsa, ya kasa. Ya kasa maganar wannan hadisin. Professor Zato rijiyar ƙarya ya kasa magana akan hadisin da aka ce Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa. Ya kasa magana, ya gudu. Saboda kin Allah. Ya zo ya ce yana magana akan ainihin wato wai a mabiya Alƙur'ani zalla. Kafin mu tafi wajen masu kira kai tsaye, Malam Siraja, ai na buɗe da wani hadisi da yake cikin Bukhari da Muslim. A cikin Bukhari hadisi na 6764, a cikin Muslim hadisi na 1614, inda wato a cikin Muslim da Bukhari suka kawo suka ce wato wai kafiri baya gadon mumini, sannan mumini musulmi baya gadon kafiri. Suna nufin wai yanzu musulmi idan mahaifinsa kirista ne ba zai ci gadonsa ba. Haka nan idan musulmi ya haifi ɗa kirista, shi ma ba zai ci gadonsa ba. Kai ka ji rashin adalci. Ba Alƙur'ani ba ne ya faɗi wannan, hadisai ne. Kuma da yawancin magana na ce abin da yake bani mamaki, duka munkiran nan yan wahabiyyan nan masu ƙaryar sunna, iyayensu yan ɗariƙa ne, kuma mutanen banza duk an raba gadon an ba su sun cinye. To me yasa ba su yi aiki da wannan hadisin su ki karɓar gadon ba? Sun ce iyayensu kafirai ne, sun kafirta su, kuma sun zo ga hadisi ya ce musulmi baya gadon kafiri, kuma an raba gadon iyayensu duk an ba su sun cinye. Ha? Kuma fa yan ɗariƙan nan da suka zo suna ce musu kafirai, yan ɗariƙa suka zo suna cewa Annabi ya san gaibu, munkirai suka bugi ƙirji suka ce ƙarya ne, bai sani ba. Su kuma munkirai suka faɗa a littafin suka ce Ibn Taymiyya ya san gaibu. Ibn Taymiyya ba, wai Ibn Taymiyya ya san gaibu.
Subhanallah.
Ha? Munkirai suka faɗa a littafinsu suka ce Ibn Taymiyya ya san gaibu. Ha? Ga shi a cikin Al'uqudud Durriya.
Amma kuma Annabi bai san gaibu ba, shak.
Ba Annabi bai san gaibu ba in ji munkirai, amma Ibn Taymiyya ya san gaibu. Ga shi a cikin Al'uqudud Durriya, shafi na 271, Ibn Taymiyya maƙiyin Allah wai shi ne ya san gaibu a cikin Al'uqudud Durriya. Ga shi nan, wai an ce wani mutum ne yake magana a wato a cikin wani littafi, ya ce fa shaykhukum, shi shaykunku, ayyadakum Allah ta'ala, Allah ya karfafe shi, arifun billahi, a arifun bizalika, ai wato masani ne, arifi ne game da haka.
Wa arifun bi ahkamillahi shar'iyya, wai ya san hukunce hukuncen Allah na shari'a. Arifun bi ahkamil qadariyyah, arifun bi ahkami asma'ihi wa sifatihi zatiyya, wai shi ya san wato ahkam na kudirar Allah, duk wata kudirar Allah wai Ibn Taymiyyah ya san ahkam ɗinta. An gane? Sannan ya san asma'illahi, ya san sunan Allah da sifofin Allah na zati, wa Ibn Taymiyyah ya san wannan. Wa mithlu hadha al-arifu qad yubsaru bi basiratihi. Na wato misalin wannan shek wanda yake kallo da basirarsa, tanazzulal amri, a lokacin da al'amura suke sauka baina tabaqati sama'i wal ardi, duk lokacin da wani al'amarin Allah yake saukowa daga sama zuwa ƙasa, wai Ibnu Taymiya yana kallo. A cikin al-Uqud ad-Durriya suka faɗa, wai kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, kuma suka kawo aya suka huta amur wai Allah ne a cikin al-Uqud ad-Durriya, wai Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahum lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma.
To
Yace fannasu yuhissuna bima yajri fi alami shahadati, wato su mutanen su suna ji suna ganin abin da yake gudana a cikin wannan duniya din. Wa ha'ula'i basairuhum shafisatun ila al-ghaibi, wai waɗannan mutanen irin su Ibn Taymiya, wai ganin su yana kallon gaibi. Ibn Taymiya yana ganin gaibi. Yantaziruna ma tajri bihil aqdaru, suna ganin abin da yake gudana da shi, abin da wato aqdar, kaddarar Ubangiji take tafiya da shi, duk gaibin nan wai Ibn Taymiya yana gani. A cikin wannan littafin al-Qurduriya, saboda abin ya Allah ne. Ɗan ɗariƙa sun ce annabi ya san gaibu, yan izala suka ce ƙarya ne da munkirai, kuma yanzu sun ce Ibnu Taymiya ya san gaibu. Maƙiyin Allah, me ya Ibnu Taymiya da sanin gaibu? Ha, wannan maganganun da suke ba shi Ibnu Taymiya nan da suke kawo ko, wallahi tallahi waɗannan mutanen da kake gani ko mugayen jahilai ne na gidi a wajen yan ɗariƙan nan suke karatu. Yanzu maka misali, wanda suka zo nan suke ta cewa kafirai ne, mu ɗauki Sheikh Malam Nasiru Kabara da yake nan Kano.
Gaskiya.
Ina tabbatar maka Sheikh Malam Nasiru Kabara zai iya karantar da Bin Baz, zai iya karantar da Ibn Uthaymeen, kai Sheikh Malam Nasiru Kabara zai karantar da Fauzan Algami, Zarban Algamidi, zai karantar da Fauzan Fauzan. Shekaru zai yi masu yawa yana karantar da waɗannan mutanen. Amma kaga suka zo suka karyata, suka ce ai kafiri ne, mushriki ne, kaza kaza. Munkirai suka zo suka karyata shi, kuma sun san ya fi malaman su ilimi. Sheikh Nasiru Kabara na tabbatar ma sai ya karantar da Ibn Usaymin. Sheikh Nasiru Kabara zai karantar da Zarban Algamidi. Sheikh Nasiru Kabara zai karantar da Ibn Usaymin. Sheikh Nasiru Kabara zai karantar da Fauzan Fauzan. Kai, Ibn Taymiyyah ko ni sai na karantar da shi, ba ma da Nasiru Kabara ba, ni sai na karantar da Ibn Taymiyyah. Ha, maƙin Allah, na ce a kawo Qur'anin da ya rubuta, an kasa kawo, an zo ana gaya mana professor to yana da babban allo. Wanda na tambaye ka? Ha?
Ba shi aka tambaya.
Mu ɗauki misali a ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Sharif Saleh Al-Husayn, ina tabbatar maka wallahi ba magana ma Sheikh Ibrahim ba. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh sai ya karantar da Ibn Usaymin. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh sai ya karantar da Zarban Al-Gamidi. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh sai ya karantar da Fauzan Fauzan. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh sai ya karantar da Bin Baz. Shi kwa Ibn Taymiyyah, kai ina tabbatar ma nace ko ni ba sai an je kan maganar Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ba, ni ma sai na karantar da Ibn Taymiyyah. Bakin Allah. Ha? To yanzu wanda za su karantar da malaman ku, kun raina Sheikh Ibrahim, kun raina Sheikh Tijani. Sheikh Sharif Salama sai ya karantar da Ibn Abdul Wahhab, ya karantar da Ibn Taymiyyah, ya karantar da Fauzan Fauzan. Sheikh Sharif Saleh sai ya karantar da Ibn Usaymin. Sharif Saleh sai ya karantar da Bin Baz, ya karantar da duk malaman munkirai gaba ɗaya. Ba wannan ƙananan ƙwarin da aka ɗauke su aka kai su ƙasashen munkirai, aka shaƙa musu guba, aka turo su Afirka ta Yamma cikin baƙaƙe su zo su fesa musu guba. Mu kuma Allah ya sa dama tuntuni mun tsallake, mun san Qur'ani, muna da shelters ɗin da za mu fesa mai. Wallahi sai dai mu ƙara ma wata guba kai kaɗan, kai professor zato ka shaƙa mana guban munkirai. To kaga waɗannan maƙiya Allah ne. Ya gudu ya kasa magana. Ha? Kuma dama na gaya muku littafin kwafi ne, a daina ganin kamar ƙoƙari ne, kwafi ne and paste. Ya kwafo ne daga cikin Alƙur'aniyuna wa shubahatuhum haula sunna na Kadim Husaini Ilahi Baks.
Da yake Pakistan, ƙarya yake, ba wani karatu ba, zuwa ya kwafo. Maƙiyin Allah ya zo yana ta burga yana cewa nashi. Ha? Da saboda haka, Malam Sirajo, na ga lokaci ya tafi.
Allah ya saka da alkhairi.
Na ga lokaci ya tafi, ina ga za mu ba masu sauraro dama.
Karatu
an samu wanda zai warware waɗannan hadisan, ko wanda zai gaya mana inda Professor Zato ya warware wannan hadisan, ko inda Ibn Taymiyyah ya warware wannan hadisan, to muna neman a kawo mana gurin da aka warware waɗannan hadisan, tun da shi Professor Zato rijiyar ƙarya maƙiyin Allah ne, ya gudu ya kasa yin magana akan hadisan.
Na'am, insha Allah.
Sai a kawo mana inda wani ya warware.
Saboda yanayi na lokaci kuma gashi network yana ta bamu matsala, ba mu so karatun da ya tafi a haka ba. Amma duk da haka na san insha Allah ƴan uwa sun fahimci abin da malam yake fito mana da shi a cikin wannan karatu, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya bamu ikon amfanuwa da wannan karatu. Allah ya saka da alkhairi shek. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu gangara ɓangaren kira. Wannan ita ce number da muka saba gabatar da program a kanta, kuma a ita ne ake kira, kuma ana kira ne iya ta WhatsApp. Saboda haka ƴan uwa sai a yi ƙoƙari kamar yadda muka faɗa da farko, duk wanda zai shigo ya tsaya akan maudu'in da ake tattaunawa akai, abinda malam ya karatu akai. Idan tambaya za ka yi, idan kuma duk kana kamar yadda Shek ya faɗa, in ma za ka warware waɗannan hadisai ne, to ga sunan dai hadisai ne guda 10 wanda Shek ya karanta su a yanzu. Insha Allah muna fatan kuma ƴan uwa sun saurari karatun Shek akai. Saboda haka ƴan uwa za a iya shigowa yanzu domin a gabatar da tambayoyi ko kuma fatan alkhairi insha Allah. Ga mu da kira na farko akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Alaikum salam wa rahmatullah. Imran Umar Suleiman Kano.
Na'am, Malam Imran Suleiman Umar Suleiman, barka da shigowa.
Yawa, Malam da barkan ku da aiki, sannan ku da ƙoƙari.
Sannu da ƙoƙari, malam. Muna tare da Sheikh Imam Rashid Gano.
Ya ina gaida Sheikh Imam. Ai Imam, sannu da ƙoƙari.
Ina amsawa, ina amsawa malam, sannu da shigowa.
Sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari, Allah ya sa ka da alkhairi.
Dan uwa, kana da tambaya?
Fatan alkhairi na kira in lafiya.
To, Sheikh yana jin ka insha Allah.
To muna godiya sosai, muna amsawa, sannu da ƙoƙari.
Insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Dan uwa, ka kauce daga wajen layin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam ashe.
Almajiri, dan uwa, barkanka da shigowa, sunanka da kuma inda kake kira.
Yawwa, barkan mu dai. Sunana Bashar, wanda aka fi sani da Bashar Alkanawi, ina kira daga Lakwaja.
Na'am, Malam Bashar, barkanka da shigowa. Muna tare da Sheikh Imam Rashid.
To masha Allah, akramuka Allah, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya kara imani.
To amin, amin.
Summa amin, amin summa amin.
Allah ya tabbatar. Mu dai namu fatan alkhairi ne da kuma ƙara jaddada wa masu ikirarin sunna cewa ritayan nan fa dole sai an yi ta. Saboda na ga wasu suna nan fara fitowa suna ta fuzge-fuzge, suna kawo maganganu wanda suke na ƙarya da ƙarya haka ana jingina wa masu imani.
Gaskiya ne.
Ciki wasu ma daga cikin sahara masu fitowa suna cewa sun je yi ma Kiristoci domin su dawo da su addinin Musulunci, kuma su ne masa raddi akan cewa dole sai sun watsar da waɗannan kayan ƙarerayin ko ana iya amsa buƙatunsu.
Na'am.
To muna masu jan hankali, abin da yake shine daidai a rayuwarsu shine su kama Alƙur'ani. Don duk duniya babu littafin da za ka yi ma Allah ibada da shi in ba Alƙur'ani ba. Tun duniya gashi nan sun fara ganin tsangwama, kuna zuwa ana tare ku ana gwada muku cewa ku 'yan ta'adda ne. To kaga iya wannan ya ishi mai hankali a gane cewa ga abin da Allah ya ce a yi shi ne Alƙur'ani. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu, ya ƙara dagar da diga-digan mu. Waɗannan kuma manya-manyan malamai da ke fiddo mana gwalagwalan zantuka a cikin wannan littafi, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tabbatar mana da su a cikin imani. Shine kawai iya jawabi.
To amin, masha Allah, muna godiya, Allah ya amsa. Ya saka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa, na'am. Minti ɗaya, ɗan uwa. Na'am. Eh, na'am, sunanka da kuma inda kake kira.
Ina da Haruna Zubairu ne.
Na'am.
Magana da Ghana.
Na'am, Malam Haruna, barka da shigowa.
Da ƙoƙari.
Kana tare da Sheikh Imam Rashid insha Allah kai tsaye.
Wato ina gaishe da Sheikh da ƙoƙari.
To malam, masha Allah. Kana da tambaya?
Abin da tambaya da wani kan ka. Suna ta koma da fitina kenan.
Na'am.
Suna ta zama fitina kenan.
A dama fitina ce, Sheikh. An lulluɓo ta ne kawai dai Sheikh ya cire mata wannan zanen duka, duk wani abu da aka lulluɓa mata Sheikh ya fito da ita tsirara, kowa ya gane cewar fitina ce.
Ko fitina ce wannan, ba sunna ba ce.
Na'am. To masha Allah, muna godiya.
Ƙwarai ko, to muna godiya, sanu da
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Sunana Alisa daga Sokoto.
Na'am, Malam Alaisa, barka ka da shigowa.
Assalamu barkan ku da ƙoƙari, ina gaida Malam Rashid Gana.
To Sheikh yana jin ka insha Allah.
Yawa, barka dai malam, ina godiya, ina amsa.
Masha Allah, muna fatan alkhairi gaskiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ƙoƙari da ake ta yi.
Amin summa amin.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
To amin summa amin summa.
Amin summa amin.
Masha Allah, gaida mun da malam, na kira ni fata alkhairi.
To masha Allah. Allah ya amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Dan uwa na kan layi, ka dan daga muryarka, sunanka da kuma inda kake kira.
Buhari Audu na Jana.
Na'am.
Ƙaramar hukumar masu jihar Katsina, Najeriya.
To
Ina kira daga nan a
To na'am, kana da tambaya? Ga Sheikh yana tare da mu yanzu haka insha Allah.
Ina ma Sheikh barka da zuwa. Ina ma Sheikh barka da zuwa.
To Sheikh yana jin ka insha Allah.
To ina godiya sosai, sani.
Na'am.
Eh, gaskiya babu.
Na Tambaya yake ne malam, ba na ji sosai, tambaya yake?
Babu sosai dai.
Ba shi da tambaya, shi ma network din nasa yana dan matsala ne kaɗan insha Allah.
Assalamu alaikum.
Tambaya zai ne?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A ba tambaya zai ba, ya sauka ba.
To ina amsawa, ina godiya.
Dan uwa, ka dan matsa da akwatin rediyon ka daga gefe, muna jin network ɗinka yana dawo mana. Ka ji? Sai in za ka yi magana sai ka kashe wannan ta hannun naka.
Zai tsaya, na tsaya shi.
Yau sai ka yi magana yanzu.
Ba Sharazu, barka da warhaka.
Barka dai dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Nazifi Abubakar Libya, mazauni garin Musarata.
To na'am, Malam Nazifi Abubakar, barkanka da shigowa.
Da farko dai ina ma Sheikh Imam Rashid Ghana fata alkhairi.
To masha Allah.
Muna godiya da ƙoƙari.
Ina amsawa, ni ma ina maka fatan alkhairi, ina godiya malam, sanin da shigowa.
Na'am.
Sannan kuma mun ga istihari da ƙoƙari da ake ta yi a koda yaushe, muna addu'a kuma Allah shi kara ba mu ƙarin gwiwa, kuma Allah ya ƙara ba ta nasara.
To amin amin.
Amin amin amin.
Sannan bayani na wancan hadisi wanda ake magana kan shi. To shi yanzu da aka ce shi Kirista baya gane musulmi inda suke wannan magana. To shi da aka ce kenan sai na musulmi, shi sai na musulmi ne kadai wanda larabcin yake nufi, ko dai ya yake nufi?
Eh, Sheikh zai baka bayani insha Allah. Sheikh, ka ji abin da yake tambaya?
Na ban ji maganar sa ba sosai, me ya ce?
Yace Yace hadisin da aka ce ai musulmi ba zai gadan kafiri ba, ko kafiri dan misali mutum yana da ɗa, ɗan nasa kafiri ne, ba zai gaje shi ba in shi yana musulmi.
Me ya ce?
To yanzu kenan dole sai dai idan musulmi ne, uba musulmi ne, ɗa musulmi ne, sannan za su gaji juna kenan.
Eh, a hadisin abin da suke nufi kenan, sai in kowanne musulmi ne sannan za su gaji juna. To amma kuma ba haka ayar Allah ta ce ba, shi Allah ta yi yusikum Allahu fi auladikum, kawai magana yake yi ta ainihin wato a ɗa. Can kuma fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fal ummihi thuluth. Kawai magana ake ta haihuwa, an haife ka ko ka haifa, nasaba kawai ake kallo, ba maganar addini kwata-kwata a gurin. To adalcin da Alqur'ani yake nan. Su kuma da yake yan iya ne suka zo suka kirkiro hadisi suka ce annabi ne ya faɗa, suka mai ƙarya.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Domin saboda su sun riga sun gina tsarin su akan zalunci da akan zalunci da
Gaskiya.
Ga yadda Allah ya kawo aya a Alƙur'ani, amma su kuma sun zo sun canza mata ɓangaren zaman ta.
Network ɗin yana ɗan rawa, bana ji.
To mu muna gode ma Allah, muna gode ma Allah da Allah ya tara mu wa'annan magabata sun jajirce gode wa shi ba dare ba rana. Ganin sai an tabbatar da kuma an Allah ya da kuma tabbatar wa kan hanyar da ake cikin ta.
Insha Allah, insha Allah.
Mun dai muna gode ma
Na'am, to alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai, sannu malam.
Allah bayan Alƙur'ani.
To masha Allah, insha Allah.
Muna godiya.
Shek, kana ji yanzu?
Saka da alkhairi, Shek.
Na'am, Malam Siraj kace?
Eh, kana ji yanzu na ce, kana jin mu?
Eh, ina jin ku yanzu.
To masha Allah, insha Allah, muna godiya dan uwa. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira. Na'am.
Kana magana da Aliyu. Kana magana da Aliyu daga nan jihar Ogun State.
Na'am, Malam Aliyu daga jihar Ogun, barkanka da shigowa.
Yawwa, barka da wannan lokaci, barka da ƙoƙari.
Muna tare da Sheikh Imam Rashid Kano Hotoro, ko ka ce Ghana, duka ɗaya ne. Amma dai yanzu Sheikh yana Kano, kuma a nan ne yake ci gaba da rayuwa yanzu haka, a nan ne yake karantarwarsa kuma da duk karatuttukan da yake gabatarwa yana Kano. Mai neman sa a Najeriya ba sai ya je Ghana ba, yana nan Najeriya, ba wai a Ghana yake ba, yana Najeriya, a Kano.
Na'am.
Alhamdulillah, Malam Siraj, ai kullum muna bibiya, muna ganin dai abubuwan da ke tafiya, yana nan muna ganin.
Insha Allah, insha Allah. To kana da tambaya ne ko fatan alkhairi?
Eh, na kira in yi ma malam fatan alkhairi da sauran al'umman da ke saurare baki ɗaya. A gaishe da malam sosai sosai. Malam kuma mu muna nan muna bibiya, alhamdulillah muna karuwa sosai. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara
Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da.
Na'am, to ina godiya sosai malam, ina godiya da wannan fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To amma ina ga za mu ɗauki layi ɗaya zuwa biyu sai mu karkare haka saboda yanayi na lokaci insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Assalamu alaikum. Dan uwa, ka ɗaga murya ka, ba ma jin ka, sunanka da kuma inda kake kira. Na'am, sunanka da kuma inda kake kira.
Ga nan Gwagwa, Abuja.
Na'am, Malam Musa Sa'id, barka da shigowa. Kana tare da Sheikh Imam Rashid Ghana.
Sai na yi cike ƙwarai da gaske da na kasance tare da Imam. Ina malam fata alkhairi da fatan malam ya wani lafiya a yi hadi.
Masha Allah.
To lafiya kana kalau insha Allah malam, ina godiya. Eh, ina nan lafiya, Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Taimako, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara ilimi mai yawa, mai yawa, mai yawa, mai albarka, mai amfani.
Amin, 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 na gode. Amin summa amin, na gode.
To, amin summa amin, muna
Amin, na gode.
Mun ji karatu, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Babu tambaya sai dai fatan alkhairi da dukkan sauran yan uwa kuma.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka.
Masha Allah, muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Rabi'u Abubakar Tashiyar.
Na'am. Kana tare da Sheikh Imam Rashid yanzu haka insha Allah.
Ina gaida Sheikh Imam Rashid tare da Sheikh Malam Siraji Suleja.
Eh, almajiri ne ni. Gashi dai Sheikh ɗin nan muna tare da shi yanzu haka insha Allah.
To Allah ya ƙara taimako.
To amin summa amin.
Muna godiya da fatan Muna kuma jin daɗin da wannan hukumar da ake yi.
To ina godiya sosai.
To masha Allah. Kana da tambaya zuwa ga Sheikh ko kuma fatan alkhairi?
Lallai fatan alkhairi muke, Allah ya ƙara taimako da ƙwarin gwiwa da kuɗi manya wanda za a tafi da da'awar haka da su za su
To masha Allah, muna godiya, Allah ya amsa.
To amin summa amin, muna godiya, sannu da ƙoƙari.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Malam Siraj, barka da wuni, kana tare da Rabi'u Libya.
Na'am, Malam Rabi'u Libya, barkanka da shigowa.
Barka da karasowa, barka dai da wuni, da fatan dai an karaso lafiya.
Lafiya kalau. Network ɗin Najeriya yau yana ba da matsala. Na ga mutanen Libya suna ta shigowa.
Wallahi sosai sosai, muna gani ma tun daga ma wajen gudanar da wannan program muna gani yana dan yana dan jiddi ba.
Yana ɗan Wallahi yana ɗan babu matsala ba.
Farko dai muna ba da saƙon gaisuwa zuwa ga Imam Rashid Ghana.
To insha Allah Sheikh yana nan yana
Ina amsawa, ina amsawa, da fatan mutanen Libya suna lafiya.
Kare shi daga sharrin makiya, kuma da dukkan malamanmu irin su duka masu gudanar da wannan program, Allah ya kare mu su.
Insha Allah.
Amin summa amin, amin summa amin, muna godiya malam.
Ne ba mutum na hadisi ma kawai dai suna dai soki burutsun su yan hadisi, ba wani abin da za su iya yi.
Gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Kawai dai suna yi ta baki wani kafin su tsaya su bi gaskiya ne, sun san gaskiya ne fa, su kansu sun san duk wannan abu da suke kai wallahi ba gaskiya ba ne. Kawai san rai ne.
Sun san duk ƙarya ne, shi yasa ba sa aiki da hadisin. Ai za ka ga da hadisan faɗa suke, ba sa aiki da su.
Haka yake ma, wallahi haka yake ma, kawai sun sani, kawai su zo su ce
In ka ga sun yi aiki da hadisi, to jinin wani ya halatta, hadisan zub da jini ne kawai suke aiki da su. Sai na ɗage wando da gemu, amma sauran da ba su aiki da su.
Haka yake, insha Allah ta Allah ba ta su ba, insha Allah wannan ritaya ta tabbata.
A ƙwarai ko, insha Allah malam, insha Allah.
Duniya ta riga ta fahimci Qur'ani shine kawai nabi na gaskiya.
Insha Allah.
Gaskiya.
Insha Allah, Allah ya ƙara nasara.
To amma
To ne muku.
Amin, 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 amin.
Muna godiya, Allah ya amsa. To sai an jima insha Allah.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, sunanka dan uwa da kuma inda kake kira.
Eh, mai magana SS daga nan da Birbe.
Na'am. Daga ina?
Gabon.
Na'am, ka ce malam mutanen Gabon dama kuna nan?
Eh, muna ne wallahi. Ko anan suna da fata ana lafiya.
Muna nan lafiya galau, na ji kamar ana muku ruwa ma.
Eh, Fantratu ya kusa gare ni.
Okay, na'am, na'am. Muna tare da Sheikh Imam Rashid insha Allah.
Eh, da fata. To masha Allah, Allah ya kara mana lafiya, muna sauraron karatu dai kuma ana ta ƙoƙari.
Na'am.
Na dai sai ba da matsala su kuma dai a zuwa ƙarshe dai mun dan bibiya kaɗan insha Allah.
Gaskiya ne. Sai dai a yi haƙuri saboda yanayin abubuwan namu ne. Ka san
Eh, malam, muna amsawa, magana ce take dan yin rawa rawa. Daga ina yace ya kira?
Daga Gabon, daga Gabon.
Ok, daga Gabon, mutanen Gabon ne, sannan ka da shigowa malam.
Ina malam fatan.
Insha Allah.
Sannu dai, muna godiya sosai, sannan ku.
To masha Allah, muna godiya.
Masha Allah.
Yau ne to din yana da mana wasa. Magana ba ta fita sosai.
Yau ne to yana ta mana wasa. Mutanen Gabon kuna nan kuna da shirye kuna nan kuna da shirye-shirye na tafsirul Qur'an bil Qur'an ko na walimar izu 30.
Insha Allah ba.
To insha Allah.
Insha Allah.
Yawa.
Eh, ana shirye-shiryen walima na tafsirin Qur'ani bil Qur'an na izu 30, na shirya sosai mutanen Gabon a yi A yi walima da na ko ina da yan Libya da Kamaru duk muna jira mu ga walima ku da na ko ina.
A shirya sosai. Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, Allah ya kai mu lafiya insha Allah.
To amma
Insha Allah, sannu ku ne.
Dan waƙa akwai tambaya ko kuma sai dai dama gaisuwa ce kawai?
Ah, sai dai fata da ke insha Allah.
Gaskiya ne. Ai gara ku dinga shigowa mu dinga jin ku mutanen Gabon ɗin nan.
Da ina godiya sosai, ina godiya sosai, ina amsawa, ina godiya malam.
Kwana biyu ba ma Insha Allah. Insha Allah. Za mu ɗauki layi ɗaya yanzu sai mu taƙaita haka saboda yanayin network ɗin ya ta bamu matsala ƴan uwa, sai dai a yau.
Ina godiya sosai.
Dan uwa suna barka da shigowa dan uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam dan uwa, barkanka da shigowa.
Barka da wuni malam, an wuni lafiya.
Lafiya kalau, sunanka da kuma inda kake kira.
Bashir Usman daga Libya insha Allah, ya al'amura ya rayuwa ya ibada.
Yau 'yan Libya ku kun fi kowa samun gata yau ɗin nan. 'Yan Libya
Mutanen Libya ne suka ƙara shigowa kenan, sannu Malam Shehu Usman.
Barkanka da shigowa.
Yawa malam, an wuni lafiya dai ku?
Lafiya kalau, yau network ɗin 'yan Libya ya fi so, ya fi son ku 'yan Libya ɗin nan yau ɗin nan network.
Sun fi samun 'yan Najeriya yau network, ina ga 'yan Najeriya yau network ya ƙi ba su haɗin kai.
Wallahi network ya ba mu wahala yau ɗin da 'yan Najeriya.
Wallahi network gaskiya, wallahi gaskiya network gaskiya ya wanke su da yawa gaskiya, ya abin masu karatu sai a hankali wallahi.
Masha Allah, ba da.
Ya ina ma malam ina malam gaisuwa da fatan alheri insha Allah.
Dan na'am. To malam yana jin ka insha Allah.
To ina amsawa, ina godiya Malam Shehu Usman, a gaida mutanen Libya, na gode sosai.
Eh, insha Allah, gaskiya muna sauraron karatu, Allah ya ƙara ilimi da yawa amfani insha Allah.
Na gode sosai. Muna godiya sosai, sannun ku da ƙoƙari, sannun ku, mun gode.
Mutanen Libya kuma kuna, na san kuna da mujahidai a nan wajejen naku sosai. Ana nan ana ta shirye-shiryen tafsirul Qur'an bil Qur'an na izifi 30 da za a yi walima insha Allah nan da kwana 12.
Lalle insha Allah muna nan muna da insha Allah.
To Allah ya ƙara taimako. Insha Allah.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, a shirya sosai, muna godiya, sannun ku.
Insha Allah, Allah ya ƙara taimako.
Masha Allah.
To amma saboda yanayin lokaci, ‘yan uwa, za mu yi karkare shirin namu a daidai wannan lokaci. Waɗanda suka kira ba su samu dama aka ɗauki wayoyinsu ba, muna ba su haƙuri. Sannan kuma ‘yan uwa a ci gaba da bibiyar mu da kuma haƙuri akan abubuwan da muke na kusakurai, saboda abubuwan namu ne sai a hankali. Insha Allah komai zai ci gaba da tafiya daidai yadda ake buƙata a kwana a tashi. Kuma muna ƙara wa 'yan uwanmu muminai na faɗin duniya baki ɗaya, musamman irin su Gabon, irin su Algeria, abin da ya shafi Cote d'Ivoire da su Libya da Ghana da Niger da sauran ƙasashe da suke maƙotaka da Najeriya da sauran 'yan uwa na faɗin duniya baki ɗaya, muna musu fatan alkhairi masu ƙoƙari suke bibiyar waɗannan karatuttuka da muke gabatarwa, da kuma 'yan uwanmu na nan cikin gida Najeriya, kama daga Kano, Kaduna, musamman ma mutanen Kaduna su ma suna ƙoƙari, mutanen Katsina, mutanen Naija, mutanen Gombe da Adamawa da sauransu, Maiduguri, duk inda 'yan uwa suke, musamman irin Edo. Yau na ji mutanen Edo, Osun da sauransu, Ogun da Lagos suna ta ƙoƙari su shigo cikin wannan karatu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi, kuma ya ƙara mana haɗin kai, ya ba mu ikon fahimtar daidai, ya ƙara tabbatar da mu akan daidai. Sannan kuma Kamar yadda aka faɗa, ‘yan uwa a je a ci gaba da shirye-shirye, kowa ya zo ya nuna murnarsa, saboda Allah subhanahu wataala ne yake gaya mana cewar qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Amin.
Duk abin da za a kashe a wannan walima da ake ta ƙoƙari a gabatar ta izifi 30, to abu ne wanda fa Allah subhanahu wataala ne dama ya ce a zo a gwada kwanji inda ake zubar da naira a kashe dukiya, to ba a yin ta akan komai, dama akan Alkur'ani ne ake yin wannan. Idan kuna da dama a sai shanu, a sai awaki da tumakai, a zo a yi ta barjewa, a samu manya-manyan shaddoji, a yi malumalan, a yi ɗinkuna, a zo a nuna wa Allah farin ciki da ni'imar da Allah ya mana na wannan karatu da wannan babban malami namu yake ba da lokacinsa da rayuwarsa da dukiyarsa yake zuwa yana mana. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya da sauran maluman mu irin su a Sheikh Malam Usman Dangungu, a Sheikh Malam Alhassan Lamido, irin su a Sheikh Alarahama Malam Idris Rijiyar Zaki, irin su a Sheikh Malam Yusuf Nadabo Samarin Zaria, da sauran maluman mu irin su Malam Yunus Mai Risala, irin su Malam Abdullahi Liman nan Suleja kenan, irin su Malam Alkashinawi, irin su Malam Aminu, da sauran dai maluman mu na Alkur'ani da suke cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Musamman idan muka je Ashaka, akwai babban malamin nan namu dattijo, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, shine Sheikh Malam Muhammad Mustapha Ashaka. Muna fatan Allah ya ƙara wannan dattijo lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara tsawon rayuwa, Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya da shi da mu da shi baki ɗaya, da kuma sauran matasan maluman mu waɗanda suke gaba da mu, irin su Sheikh Malam Ide, irin su Sheikh Malam Abdulaziz Salisu Indabawa, irin su Dr. Abdulkadir Mustapha Lawan Ashaka, irin su Malam Muhammad Nasir Adam Bauchi, irin su Malam Muhammad Sana'u, irin su Malam Imrana, da sauran dai manya-manyan maluma waɗanda suke akan wannan kuma suke kan ganiya ta ilimi, kuma suke ƙoƙarin su ga sun wayar da kan al'umma, irin su Malam Ismail Al-Arbani, irin su Malam Mukhtar Zakariya, irin su Malam Musa Zakariya, da sauran dai waɗannan maluma namu waɗanda lissafa su a wannan guri yana da matuƙar wahala saboda yanayi na lokaci. Wannan muna tura musu saƙon gaisuwa ne da kuma fatan alkhairi. Duka waɗannan maluman da kuka ji mun lissafo a nan, insha Allah muna nan da lokaci da ranmu da lafiyarmu, insha Allah za ku dinga ganin su ɗaya bayan ɗaya a wannan shafi namu mai tarin albarka, kuma kowa zai zo ya zuba mana iliminsa, ya karantar da mu abin da ya shafi addinin musulunci da kuma tarbiyya ta rayuwa da duk wasu mu'amaloli Sannan kuma akwai gwanayenmu gangaren gangaren, ga ɗaya a tare da mu. Insha Allah za mu zo mu fara shiri na abin da ya shafi kawai a shiga Alƙur'ani, a dinga warware wa mutane logogi da dabaru na yadda za a samu hadda Alƙur'ani cikin sauƙi, da kuma yadda za a yi da haddar idan ta samu kar ta zube, da kuma yadda za a yi a dinga koyar da ƙananan yara karatun Alƙur'ani. Don saboda kowane mataki akwai yanayin salonsa da yadda za a ɗauka shi mai karatun ba zai wahala ba, wanda ake karantarwar ba zai wahala ba, wanda yake karantarwa shi ma ba zai wahala ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Muna ƴan uwanmu fatan alkhairi. Sannan kuma wannan namba da muke sawa akan shafin nan wajen program, masu tambaya ta ƙasa ko kuma masu wani abu ko kuma wanda suke ganin cewar suna da wani abu da za su ƙara ba da gudunmawa akan wannan hanya, imma da shawarwari ko kuma taimako na abin da ya shafi kuɗi, za su iya amfani da ita su yi magana ko su kira kai tsaye ko kuma su yi magana ta WhatsApp. Duka insha Allah muna ƙoƙarin saurara ƴan uwa. Idan Allah ya ba mu lokaci muna saurara. Saboda haka za a iya amfani da wannan namba ko a yi amfani da ita wajen ba mu shawara, ko a yi amfani da ita wajen taimakon mu da shawarwari da duk abin da kake ganin zaka iya taimakawa wannan aiki, to zaka iya amfani da wannan namba domin kai magana ta cikinta, ko kai magana kai tsaye, ko kai magana ta WhatsApp. Insha Allah, Sheikh, sai a ɗauki minti 1 a karkare mana shirin saboda yanayi na lokaci, gashi mun ci awa 1 har mun kai kusan awa 2 ma insha Allah. Na'am.
Na to alhamdulillah, muna wa 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi, kuma insha Allah muna farin cikin sanar da 'yan uwa shirye-shirye da muke na walima da za mu gudanar a wannan gari namu na Kano mai tarin albarka, kamar yadda za a gabatar ta izu 30 na tafsirin Qur'ani bil Qur'an da Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka yake gabatarwa, wanda kowane gari suna nan suna ta shirye-shiryen su. Mu ma insha Allah nan Kano za mu yi ta ne a nan Hotoro, 'yan da layin mai allo. Saboda haka muna gayyatar 'yan uwa daga ko'ina a wannan rana ta 4 ga watan 9 shekara ta 2025 miladiya. Za mu gabatar da wannan walima insha Allah a wannan unguwa da safe ranar Alhamis kenan. Muna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki daga ko'ina a faɗin duniya su halarci wannan taro don wato zuwa a yi abin da duk ya kamata a gudanar na farin ciki na wannan tafsiri na Alkur'ani da muke samu da kuma ci gaban da'awar Alkur'ani a kowane sassa na wannan duniya mai tarin albarka. Saboda haka muna wa 'yan uwa fatan alkhairi, muna wa kowa fatan dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka ji Sheikh ya yi bayani, duk 'yan uwa waɗanda suke yankin Kano da waɗanda suke gefe-gefe da waɗanda suke cikin gari, to sai a yi ƙoƙari a taru, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Tare da za a ga yawan ku, za a ga irin ƙoƙarin da kuka yi na shiga da kuma irin farin cikin ku. In so samu ne ma za a gabatar da program wanda za a yi wa 'yan uwa nasiha kafin a samu dama a yi magana da can kundin abin da ake gabatarwa. To duk inda kake a duniya, sai kai ƙoƙari ka nemi inda 'yan uwanka suke don ka san inda zai kamata a ce kun samar da mahaɗa inda za a je a zauna a gabatar da wannan walima. Domin idan duk abin da aka ce ni kaɗai zan yi ko mu biyu ne, idan muka haɗu mu huɗu ko mu 10 ko mu 100 ko mu 1000, to abin zai fi daɗi, zai fi armashi akan a ce ni kaɗai ne ko mu biyu. To kaga duk inda kake, in kana yankin Abuja akwai 'yan uwa suna nan, yankin Maraban Nyanya akwai 'yan uwa na abin da ya shafi har nan abin da ya shafi ɓangaren daidai akwai suna nan su ma suna gabatarwa. Akwai in ka je ɓangaren abin da ya shafi Gwagwalada, nan ma akwai 'yan uwa suna nan suna ta organizers na 'yan uwansu suna haɗawa. Mu ma nan garin Suleja, waɗanda suke Gauraka, waɗanda suke Hayin Gada, da waɗanda suke irin abin da ya shafi ƙarfe, irin waɗanda suke kusa-kusa na garin Suleja, insha Allah muna nan mu ma muna ta ƙoƙari muna shirye-shirye za a gabatar da shi insha Allah. A sanarwa za ta zo wa 'yan uwa a inda ya kamata a ce an gabatar da wannan abun saboda yanayin yawa na al'umma da suke da shi, da kuma inda za a gabatar da gurin ya zamanto an yi gurin, an yi walimar a wadace, sannan kuma ya zamanto walimar ta ƙayatar, misali an yi ta a wadace kuma ba tare da cunkoso ko yawan al'umma ba. Saboda haka waɗanda suke ta ƙoƙarin ba da shawarwari akan wannan walima da duk sauran abubuwan da ake gabatarwa, muna musu godiya da fatan alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda muka sha faɗa, waɗanda suka zo daga baya ba su saurari wannan tattaunawa ba ko wannan shiri, za su koma daga farko domin su saurara. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. A nan muke ban kwana da 'yan uwa da suke kallon mu da sauraron mu.
Kuma muna ƙara tunatar da 'yan uwa a ci gaba da bibiyar wannan shafi mai tarin albarka. Ba zai ci gaba da zai ci gaba da kawo muku duk abubuwa masu muhimmanci a addinance da kuma abubuwan da za su ƙara wayar mana da kai akan abin da ya shafi rayuwa. Akwai abin da rayuwarka za ta buƙata, to idan addini ka ji waɗansu sun ce haramun ne, sai ya zamanto kana yin sa abin cikin zulumi. To wannan shafi ko wannan kafa tana kawo maka tsantsar tabbataccen tataccen abin da Allah subhanahu wataala ya baka umarni ne, da wanda ya haramta maka, da abin da yake halas a wajenka, da abin da zaka iya yi ba haramun ba ne, da abin da ba za ka iya yi ba. To muna ƙoƙari mu kawo muku kai tsaye daga Allah, ba tare da wani malami yayi wasu dabaru wajen haramta maka wasu abubuwa ko wani malami yayi wani dabaru wajen halasta maka wani abu da Allah ya haramta ba. Insha Allah, saboda haka muke ƙara ba da shawara a ci gaba da bin shafin nan namu mai albarka da duka sauran shafukan mu na mabiya Alƙur'ani domin samun karantarwa daga wajen Allah subhanahu wataala, saboda Allah ne yake cewa qul falillahi alhujjatul baligha falau sha'a lahadakum ajma'in. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan ni'ima da ya mana, muna ƙara godiya gare shi, kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan gaskiya, ya ba mu ikon gane abin da ba mu gane ba, kuma ya ba mu ikon tabbata a kai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, kuma ya ba mu ikon ganewa, ya ba mu ikon tsare dokokinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.